Idan muka yi la'akari da wannan sabuwar yarjejeniya da wannan gwamnati za ta shiga ta shugaba Bola Ko ta shiga zan ce da ita ƙasar Faransa.
Za ta shiga ko ta shiga?
Za ka ga tun da wannan gwamnatin ta shigo akwai tsare-tsare da take yi wadda yake taɓa zuciyar 'yan ƙasa kuma yake taɓa tattalin arziki, wadda tun da aka halarci Najeriya ba a taɓa yin irinsa ba.
Ba mu misali.
Misali, kamar irin cire tallafin mai da aka yi, wanda ya shafi abubuwa da yawa da yawa na rayuwar mutane. To tun wannan mutane suke tsammanin za a yi wani sabon salo na mulki. To wasu sun gani, wasu kuma har yanzu ba su ga sauyi ba a cikin wannan lamarin.
Su sabon salo na mulki wani tsammani suke da 'yan Najeriya a fahimtar?
'Yan Najeriya suna tsammani za a ga wani sauyi a cikin tattalin arziki, musamman abin da ya shafi rayuwarsu, ta yadda in sun je kasuwa za su sayi abu da arha. A daidai lokacin da su 'yan ƙasa ba su yadda da abubuwan wasu daga cikin abubuwan da ita gwamnatin take yi, saboda har yanzu wasu suna cewa ba su gani a ƙasa ba, wasu kuma suna wato babu yarda tsakanin gwamnati da su mabiya. To duk lokacin da aka ce babu wannan, to ita kuma abin da gwamnati ya kamata ta yi shine duk wata doka da za ta zo da shi, ta zo ta fara faɗakar da mutane kafin a shiga wannan yarjejeniya. Ya kamata a ce an samu ƙwararru waɗanda suka shafi wannan tsari na tattalin arziki da kuma wannan harkar haraji, su faɗakar da mutane musamman kudu da arewa. Misali, wasu masana suna ganin cewa lallai ita Faransa ba za ta yi aikin banza ba, so don haka ita ma tana da wata manufarta. Yana da matuƙar hatsari a ce ƙasa mai cin gashin kanta irin Najeriya ta ɗauki wato database ɗinta, wato wani kundin bayananta Kaga wannan kundin ya haɗa duk abin da ya shafi banki na mutanen Najeriya yana ciki, duk abin da ya shafi harka ta ɗan ƙasa duka yana ciki, duk wani bayanan ka na ƙasa duka za a ɗauka a miƙa wa So
irin Najeriya, tattara bayanai na tattalin arzikinta. Faransa. ko kuma ko ba a miƙa mata ba, tana da dama ta Tunda ta an shiga yarjejeniya.
tana da dama ta shiga. Kuma wasu Masana da yawa suna ganin cewa yaƙin da za a yi nan gaba ba yaƙi ne na makami ba, za a yi yaƙi ne na kundin wato abin da ake kira database.
har an sanya hannu ma. To.
Da shi za a yi.
Kundin tattara bayanai.
Kundin tattara da shi zan yaƙe ka, ba wai da nukiliya ko wani babban makami mai linzami.
matattaran Saboda fasahar zamani.
Saboda fasahar zamani da ta zo.
Ya ba da wannan dama.
Ya ba da wannan dama. So don haka duk lokacin da aka ce ina da damar da zan shiga wannan kundin tattara bayanan naka, na gama da kai. Ba wani abu da za ka iya a daidai wannan lokacin sai abin da na ce ka yi. So.